Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Magungunan da ake yi da ƙaro. A Hausar Sokoto, Nijar, Kebbi da Zamfara suna kiran shi da suna jirai, amma a Hausar Kano ana kiran shi da ƙaro. Ana samun ƙaro a jikin mafi yawan bishiyoyin da ke girma a gida da jeji. Mutane da dama a wannan zamanin suna ganin ƙaro ne kawai, amma ba su san cututtukan da yake magani ba baya ga tawada ko sitaci na wankin hula da shi ba. Akwai fa'idodi da sirrika da dama a tare da ƙaro. Akwai bishiyoyin da samun ƙaronsu yana da matuƙar wahala, da ƙyar ka samu mai iya samo maka da ƙaron waɗannan bishiyoyi ko nawa za ka biya su. Misali, ƙaron kalgo, kana iya ganin ƙaron kalgo amma nan take sai ya ɓace maka. Kowace bishiya da irin maganin da take yi, don haka kowace bishiya da irin ƙaron da take da shi, kuma da irin maganin da ƙaron nata ke yi, wanda ya sha bambam da na wata bishiyar. Ba ƙaron kowace bishiya ake sha ba, ƙaron wasu bishiyoyi kamar guba ce, don haka sai a kula kada a sha na bishiyar da ba ka sani ba. Wasu na haifar da ƙeƙashewar zuciya, wasu kuma suna gusar da jini, ka bi ka bushe, wasu baƙin jini suke sakawa. Wasu malaman tsibbu da masihirta kaɗai ke amfani da su, amma ba don a sha ba, sai a kula a san abin da ake sha. Ganin haka ya sa Ilmantarwa TV ya zayyano muku amfani da ƙaron bishiyar bagaruwa ke yi. Na farko, gudawa. A nemi ƙaron bagaruwa a ƙwara uku sai a wanke da kyau a tafasa a sha sau biyu ga wuni, gudawa za ta tsaya. Na biyu, wanda ya sha ko ya ci wani abu mai cutarwa ya nemi ƙaro ya jiƙa ya sha. Na uku, mai son rage tumbi ko ƙibar jiki ya rinƙa shan ƙaro. Na huɗu, mai yawan zuwa toilet akai-akai ya sa ya ci abinci ko bai ci abinci ba, to ya nemi ƙaron bagaruwa ya jiƙa a ruwan zafi ya sha. Na biyar, yana wanke bulada da kuma fitar da fitsari cikin sauƙi ga masu wahalar yin fitsari. Na shida, yana maganin cututtukan baki da ƙuraje a cikin baki. Na bakwai, ana tafasa jirai a marmasa a gishiri a wanke baki da su, maganin ciwon haƙora. Yana rage hauhawan jini. Na takwas, yana rage hauhawan jini. Na tara, yana narka kitsen tumbi. Na 10, yana wanke hanta. Na 11, yana maganin atuni mai fitar da jini da majina. Na 12, yana maganin tari da ƙurajen cikin maƙogwaro. Na 13, yana samar da ƙwayoyin bakteriya masu kyau a cikin ciki da za su zauna tamkar kariya a gare ka. Na 14, ana tafasa ƙaro a ɗiga zuma a sha, maganin ciwon jiki da ƙasusuwan jiki da rashin kuzarin jiki da yawan kasala. Na 15, mai yawan zuwa fitsari akai-akai ya nemi wannan ƙaron ya niƙa ya tafasa da zuma ya rinƙa sha tsawon sati 2. Na 16, idan ka baƙunci gari kake jin ruwan shan nasu na baka wahala, ko idan ka yi wanka da su kana jin ƙaiƙayin jiki, sai ka nemi ƙaron bagaruwa ka jiƙa ka sha. Mata masu juna biyu da masu shayarwa kada su sha ƙaro. Shan ƙaro da yawa na haifar da ƙarancin zuwa toilet, yana sanya tashin zuciya, sai a sha a daidai misali. Allah ya sa mu dace. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.